إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Muharram a shekara ta 1437 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 7 ga watan 11 a shekara ta 2015 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 11 kenan a karatun da muke na sharhin littafin Kashfush Shubuhat fi Tauhid na Malam Muhammad bin Abdulwahab, wanda Malam Salih Ali Sheikh ya masa sharhi. A makon da ya gabata, a cikin dai muƙaddimar da malam ɗin ya yi mana, mun tsaya inda yake mana dai bayani akan abubuwan nan na yadda tsarin kira zuwa ga tauhidi ya kamata ya zama, da kuma irin shubuhohi da sukan zo idan har mutum yana ilmantar da mutane kuma yana musu bayanin yadda ya kamata. Fahimta ce za ta jawo wasu abubuwa da tambayoyi. Ya magana dai akan abin da ke faruwa a wasu ƙasashe da sauransu. Za mu tashi nan yau inda zai magana akan ita ainihin risalar Kashfush Shubuhat ɗin, da yake cewa risalatu Kashfush Shubuhat fiha usulu shubuhat. Wannan risala ta Kashfush Shubuhat, shafi na 15 kenan ko? Yace wannan risala ta Kashfush Shubuhat, nakhlusu min hadha, za mu karkare daga nan, ila anna hadhihi risalata, zuwa ga cewa wannan risala, wannan littafi kenan da ke hannunmu na mai suna Kashfush Shubuhat, ya ce fiha usul, usulin yana nufin usul shubuhat. Yace fiha usul shubuhat, abin da malam ya ambata a nan shine ginshikin shubuhohi allati kanat ra'ijatan fi dhalika al'asr, waɗanda suke yawo a hannun mutane ko a kwakwalen mutane a wancan zamani. In an ce ra'ija, abin da ya yadu, kasuwarsa take ci, shine ma'anar ra'ij. Ana cewa wane ya kai abinsa kasuwa kuma abinsa a ce ra'ij. Nan ce ra'ij ana nufin shi jama'a suke so a kasuwa. To wannan irin shubuhohi sun yadu a wancan zamani. Fi zamani, kamata a cire wannan min din, fi zamanin min da a wata sheikh, haka da ya faɗa da bakinsa, amma waɗanda suka yi aiki a littafin sun cire ta. Ma'ana fi zamani da'awati sheikh, a zamanin da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Mun san kamar da muka ambata can a baya, asalin abin da ake nufi da shubuha shine rikice-rikice da abubuwan rashin fahimta da mutane suka fito da su sakamakon jin irin da'awar da yake yi. Ya zo ya samu mutane an bar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aƙidance da kuma a aikace. Mutane sun koma sun bazama suna bauta wani abu wanda ba Allah ba. In an tashi neman agaji da neman taimako da yanka da sauransu, sai a tafi wurin wanda ba Allah ba. Wannan abu, idan malami ya fahimci abin da yake yi, wajibi ne ƙoƙarin da zai karantar da mutane ya ja hankalinsu su bar wannan hanya su komo hanyar da aka sani ita ce ta asali, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa a kai. To wannan abun an samu rikice-rikice sosai a zamaninsa, kuma insha Allah kamar da muka ambata, idan mun gama wannan muƙaddimar, na gani shi ma kansa malam ya yi magana akan waɗannan abubuwa farkon littafin. Akwai abubuwan da suka shafi rikice-rikicen da aka yi ithararsu akan wannan littafi. Insha Allah za mu tattauna akan su kafin mu shiga gundarin littafin bi idnillahi ta'ala. A sai ke cewa wa annahu la min at-tawassu'i, shi ma wannan akwai gyara a ciki. Ma'ana abin da yake cikin asalin wancan da suka yi aiki a kai, sun ce wa fiha at-tawassu'u fi fahmi hali ahli al-jahiliyyati. Ma'ana a wannan littafi na Kashfush Shubuhat, Malam Muhammad bin Abdulwahab ya wasa'a, ya buɗaɗa sosai wajen fahimtar sanin halin da mutanen zamanin jahiliya a suka rayu a kai da irin halin da suke ciki.
Da kuma irin aƙidunsu da me suke bautawa, wanda idan mutum yana so ya fahimci wannan littafin da za mu shiga, wato littafin Kashfu Shubuhat, ba zai fahimce shi yadda ya kamata ba sai ya koma ya san wancan hali na jahiliya, ya mutane suka rayu a wancan lokaci. Idan mutum yana kallon zamanin yanzu ne, bayan an gyara abubuwa, an kawo karatu ya yaɗu, zai ce ya za a mutane suna sallah suna azumi ku ce musu suna wani abu wanda ba shine musulunci ba. To da mutum ya san yadda zamanin jahiliya yake, da irin yadda bautarsu take, da irin abubuwan da suke bautawa da tunaninsu, to ba zai mamakin waɗannan al'amuran da zai zo ya ji ba. To sai ke cewa akwai tawassu'i da buɗaɗawa da faɗaɗawa cikin bayanin ko fahimtar halin mutanen jahiliya, alladhina bu'itha an-nabiyyu alaihi salatu wassalam fihim, wanda a cikin su ne aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana su aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya gyara halayensu. Sai ce kaifa kana shirkuhum, ma'ana mutum zai san yaya shirkarsu ta kasance, wa ma kanat ahwaluhum, yaya halayensu suka zama, fil ibadati wa fid diyanati, wajen ibada da kuma addinin dai da suka saba yi. Ma asnamuhum, da waye da waye irin gumakan da suka kasance suna bautawa, wa ma awthanuhum, haka nan dai gumakansu. Mun san bambanci dai tsakanin sanam da wathan, mun sha magana akai ko? Sanam duk da akwai tattaunawa ta malamai, amma dai mashhurin fassara ko bambanci shine duk abin da aka ce sanam to shine wanda aka gina shi a sura ta ko ɗan adam ko wani abu mai rai wanda za a aje shi ana bauta masa. Misali a zo a yi mutum mutumi ko a yi tsari na mutum a gina shi ko da yumɓu ko da dutse ko da ice a sassaƙa, sai a aje shi hoton mutum, shi ake ce wannan, shi ake ce sanam. Shi kuma wathan shine duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, ko da ba suran mutum ba ce, ko bishiyar ce a hakikatan, ko kuma wani rafi ne, ko wani dutse ne wanda dai ba a sassaƙa shi a wata sura ba, wani shi ake ce ma alwathan. To shine dai. To sai ce yaya abubuwan da suke bautawa ɗin nan suke. Abadul mala'ika, mun gani cewa wasu sun bautawa mala'iku. Wa ma kanat a yawa kaifa abaduha, ta yaya suka bauta musu, ma'ana ya suka bauta wa mala'iku din. Abadul jin, an samu sun bauta wa aljanu ma, kaifa abaduha, yaya suka bauta wa aljanu din. Har ya kawo aya faɗin Allah Maɗaukaki, bal kanu ya'buduna aljin, lokacin da Allah Maɗaukaki zai tambayi mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan waɗanda suka zo innan kuke gansu yanzu za a yi musu azaba, ku suka kasance suna bautawa? Sai mala'iku su ce bal kanu ya'buduna aljin, a'a ba ruwanmu, wannan mutanen da ka gani ya Allah aljanu suka kasance suna bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawansu masu imani ne da aljanu, abin da aljanu suka dora su akai a kansa suke aiki, kuma aljanun suke bautawa. Wannan mun taɓa magana akan wannan ayar a cikin darasin Alfurqan wajen alaƙar mutum da aljanu ko? Fi ayati saba, a ayar suratu saba, kaifa kanat ibadatul jinni, yaya mutane suka kasance suna bautawa aljanu ɗin nan, yaya ɗabi'ar wannan bautar take. To shine malami yake cewa hunaka ashiya, akwai wasu al'amura wanda labudda minha, dole sai mutum ya same su, liman arada an yakuna qawiyan fi raddi shubuhat, ga duk mutumin da yake son ya zama yana da ƙarfi wajen raddin shubuhohi da mai da su da ƙoƙarin yadda zai ba da amsa akan shubuhohin da mutane suke taso da su dangane da tauhidi. To in kana son ka ci nasara a wannan ɓangaren, ka yi abin da ya kamata kuma kar ka faɗa cikin kuskure kai kanka, to akwai abubuwan da labudda sai ka same su. Ga su sai ce labudda liman arada an yakuna qawiyyan, duk mutumin da ya zama yake son ya zama mai ƙarfi fi raddi shubuhati, wajen mai da martani akan shubuhohi, babu makawa an ya tawassa'a, ya zama yana da faɗin ilimi. Awwalan, a farkon lamari, fi ma'rifati halil arab fil jahiliyyati. Yanzu ku da kuka alhamdulillah kuka halarci, kuke ganin abin da muke karantawa daga maganganun Ibn Taymiyya, musamman ku ɗauki Minhajus Sunna. Yanzu Ibn Taymiyya inda ba Allah maɗauki bai bashi irin wannan faɗin ilimin na hangen abubuwa a hankalce da nassoshi da yadda zai nuna jahilcin hatta wanda ake mayar masa raddi din, da bai samu wannan tawassu'in ba, abubuwan da ba su tafi yadda ake so ba. Ko ba haka ba ne? Sai ga ya kwaso abin daga ƙasansa gaba ɗaya ma, sai ga mutumin ya tashi abin nan, wato hatta hankalinsa ma akwai abin tuhuma a ciki.
To don haka idan mutum har zai shiga harkar ya mai da martani akan wata aƙida marar kyau, to gaskiya fa ba ƙaramin ilimi yake buƙata ba. Dole ne ya zama cewa ya shimfiɗa kansa shi ɗin a buɗaɗa ilimi, ya fahimci abubuwa da dama, ba iya abin da ake magana a kai ba. Don wani lokaci shi abokin tattaunawa zai jefa ka wata gonan ne da ba ma akan ta ake magana ba. To idan wancan ɗin baka sani ba, shikenan sai ya zama abun bai fita yadda ya kamata ba, kuma la'alla in a gaban jama'a ne sai zama mutane sun fahimci abun ba daidai ba, ko kuma ka ƙara tabbatar da su akan shubuha. Wannan kuma kaga bai taimaka ba. Don haka dole ne a yi karatu mai faɗi a waɗannan lamura. To sai dole ne ya zama awwalan ya yi tawassu'i, ya buɗaɗa sosai wajen ilimi fi ma'arifati halil arab, ya san halin larabawa fil jahiliyyati, a zamanin jahiliya, bi ibadatihim al-mukhtalifa, da nau'o'in ibadojinsu, ba bi abdatihim ba ne, haka yasa a littafin ko bi abdatihim, ku gyara, bi ibadatihim, bi ibadatihim, yawa, da ibadojinsu, nau'in ibadojinsu al-mukhtalifa wanda suka saba ma juna, ma alihatuhum, waɗanne ne abubuwan da suke bautawa din ne, ma i'tiqadatuhum, menene irin aqidun da suka ɗauka, ila akhirih, har zuwa dai ƙarshen makamantan waɗannan al'amura. Yace wa hadhihi yakhdimuka fiha ta'ifatun min al-kutubi. Yana daga cikin fa'idar irin aikin su Malam Salih Ali Sheikh, zai taimaka maka hatta da littafan da zaka koma don ka karanta ka ƙara buɗaɗa ilimi a wannan fage ɗin. Ya ce wa hadhihi, a wannan abubuwa ko waɗannan al'amura, yakhdimuka fiha ta'ifatun min al-kutubi, wani yanki na littafai da zan ambata maka kaɗan daga cikinsu za su yi maka hidima a wannan ɓangaren. Sai ce minha, daga cikin littafan da kake buƙatar ka sani kafin ka san halin mutanen jahiliya, yadda za ka fahimci me yasa ake musu wannan irin martani, ko kuma me yasa waɗanda suke mai da raddi. Yanzu misali dai kafin mu shiga nan, abin da malami ke so ku fahimta, daga cikin shubuhohin da mutanen zamanin Malam Muhammad bin Abdulwahab da har zuwa wannan zamanin namu da muke ciki suke ɗaukowa suke magana da su akan wannan irin tunani da kuma kira na Malam Muhammad bin Abdulwahab, ai suna cewa kai wannan bawan Allah, yaya za ka zo ka ɗauko ayoyin da Allah ya saukar ya yi magana a cikinsu dangane da kafirai mushrikai mutanen da na jahiliya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka zo ka ɗora su akan masu la ilaha illallah, masu sallah, masu azumi? Wannan shubha ce ko ba shubha ba ce? Shubha ce babba. Sai su ce a mu abin da muke karantawa duk nasoshin da suka zo an ce su wane su ne mushrikai, su masu kaza su ne mushrikai, an saukar da su ne a wannan zamani, a zamanin jahiliya. To ai kun ga akwai wuraren da har Malam Muhammad Abdulwahab zai ce maka akwai abin takaici, ya za a yi mutanen jahiliya su fi mutanen yanzu ma fahimtar la ilaha illallah? A ya faɗi wannan cikin wannan kashin shuhad, za mu zo mu ji. Musamman mun yi magana kwanaki akan yadda mutanen daɗin su 'yan jahiliya yaushe ne suke shirka da Allah. In suna cikin kwanciyar hankali ne suke shirka da Allah, amma idan suna cikin tashin hankali da bala'i da mutuwa ta zo ko hatsari ya zo, wa suke kira? Sai su koma su kira Allah. To amma me yasa kuma sai kaga a zamanin yanzu gashi mutum yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, idan bala'i ya same shi maimakon ya kira Allah sai ya kira shehu? Wannan matsala ce ko ba matsala ba ce? Su waɗancan zamanin da idan nassi ne na Ƙur'ani, ba wata ƙarya ba ce, Allah ne gaya mana cewa fa idza rakibu fil fulki, in suka hau kan jirgin ruwa yake yana tafiya da su a cikin teku, ko da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai su roƙi Allah suna masu ikhlasi ga addini gare shi. Hadda lafazin ikhlasi fa kun ji, hadda lafazin ikhlasi aka ba su. Gashi cewa kuma suna bautawa Lata da Uzza da Manata da Hubal, amma idan jirgin ruwa ya yi tangal tangal zai faɗi da su, ba za su ce ya Lata ya Uzza ba, sai su ce ya Allah, ya Allah, ya Allah ka tserar da mu. Amma kuma falamma najjahum ilal barri, yayin da Allah ya tserar da su ilal barri a sararin bayan ƙasa, Idza hum yushrikun, sai ga suka same su sun koma suna shirka. Ashe shirka su a yaushe suke yi? A halin kwanciyar hankali, lokacin da ba su ba a cikin bala'i ba. To amma sai ka ga a yanzu wanda suke da'awar la ilaha illallah suna cewa su musulmi ne, amma duk da haka idan bala'i ya taso wa mutum a kowanne yanayi, me ya waje bai ce? In yana cikin halin kwanciyar hankali ya ce, ya Allah ka bani kaza, Allah ka warkar da ni ciwo na, ya Allah ka bani arziki, Allah ka taimaki 'ya'yana wajen karatu, Allah kai kaza kai kaza. In kuma yana cikin tashin hankali, hatsarin mota za a yi, ba shi da lafiya ne, wani abu, gobara ake yi, to maimakon a kira Shehu da Bello, Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu wane ne da wane ne, ko wani imami, ko a ce ya Husaini, me za a kira? A ce ya Allah. Domin Allah shine mahalicci duk waɗannan abubuwan da duk waɗannan mutanen, ko mutanen kirki ne a cikinsu ko kuma suna da wata matsala. Wa ya kamata a kira? Allah za a kira. To shine abin da malami yake faɗa. Kun ga wannan ai shubuha ce suke kawowa. Ya za ka kawo ayoyin da aka saukar akan mutanen jahiliya, sannan kuma kana ɗora su akan mutanen wannan zamani? Kun ga wace fahimta ce daidai? Fahimtar da Ƙur'ani ya nuna mana ko fahimtar su waɗannan? To shine abin da yake faɗa. Amma idan baka san halin mutanen jahiliyar ba, ya za ka iya wannan raddin? Ai sai ka san cewa su mutanen jahiliyar ga irin abin da suke yi, ga irin abin da suke yi, bisa fahimtar abin da aka fahimta daga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nan karatun sira yake da amfani sosai. Ka karanta sira, ka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mushrikai a Makka, yadda suka yi masa, da irin maganganun da suka yi masa, da irin yadda in an zo tattaunawa babu wani wanda zai ce bismillata, ko su ɗin a jahiliya bismillahi suke cewa, haka suke faɗa. Idan an zo za a yi zancen ko rantsuwa, haka su ma za su rantse da Allah. Amma sauran abubuwansu na bauta da yanka da abubuwa, sai ka ga cewa sun koma suna bautawa Lata da Uzza lokacin kwanciyar hankalinsu. To nan dai ga wasu littafai malam zai kawo mana dan su mana amfani a wannan yanayi na ƙarin fahimtar ya halin jahiliya yake. Yace minha, daga cikinsu akwai kitabu Bulughil Arab fi ma'rifati ahwalil Arab. A sunan wannan littafi Bulugh al-Arab. Al-Arab da hamza ana nufin buƙata ne, daga ma'arib. Ma'arib abin da ake nufi abin buƙata. Ka isa ga abin buƙatar ka, kamar da ake cewa Bulugh al-Maram. Ko maram shine abin da kake harin ka samu. To Arab da hamza shi ma haka ne. Fi ma'rifati ahwalil Arab, wajen sanin halayen Larabawa. Wannan littafi ne da malam al-adib al-muwahhid, malamin ladabin nan, malamin adabi kuma malamin tauhidi har yanzu, Mahmud Shukri al-Alusi sunansa kenan. Mahmud Shukri al-Alusi yana da littafai da dama, yana cikin waɗanda suka rubuta littafai wajen mai da martani ga waɗanda suke cewa a Ibn Taymiyya ba Shekul Islam ba ne. Yana da littafi mai suna Jala'ul Ainaini fi Muhakamatil Ahmadaini. Jala'ul Ainaini, wajen akwai Ahmad Alhaitami da ya rubutu akan cewa duk mutumin da ya kira Ibn Taymiyya Shekul Islam kafiri ne, sunansa Ahmad Alhaitami. To shi kuma kun san Ibn Taymiyya shi ma sunansa Ahmad. To shine wannan Mahmud Shukri Alusi ya rubuta littafi Jala'ul Ainaini, buɗe idanu da ware ido a nuna maka fi muhakamatil Ahmadaini, za a kai Ahmadu guda biyu a sa su a ma'auni a yi musu hukunci, a ga wane ne ya cancanta kaza wa bai cancanta. Sunan dai littafin kenan, yana nan mashhuri ne, an buga shi mujalladi guda biyu mai kyau. In ka karanta zaka ji maganganu kuma duk mafi yawa akan wannan harkokin ne na tauhidi. Malamin Iraki ne, mutumin Iraki ne, kuma mutumin da ya fahimci sunna sosai, ya yi difa'i, ya ba da kariya sosai ga da'awar Malam Muhammad bin Abdulwahab a zamaninsa, Mahmud Shukri Al'alusi. Akwai Al'alusi babban wanda dan uwansa ne, shi kuma shine mai tafsirin Alusi da kuke ji, wato shi ba wannan ba ne. Yace wa minha, daga cikin waɗannan littafai da za su yi ma amfani, ai min al-maraji'i fi hadha al-babi, daga cikin maraji littafai a wannan babi, al-kutubu allati kutibat an tarihi al-arab, littafan da aka rubuta dangane da ko akan tarihin Larabawa qabla al-islam, kafin musulunci. Akwai Misal kwatankwacin misalin al-mufassal fi tarihi al-arabi qabla al-islam, littafi ne babba. Na nan bai faɗi sunan mai littafin ba, na wani malami ne sunansa Jawad Ali, shi ma mutumin Iraki ne, a Baghdad ya rayu kuma ya yi rubuce-rubuce da dama. Wani littafin ɗayan na gaban inda yake cewa kitab tarihi al-arab qabla al-islam, ai gashi nan a cikin littafin ku kuna bi, littafai biyu ya faɗa a wani a nan wurin, al-mufassal fi tarihi al-arab qabla al-islam, bai kawo wawan ba, kamata a ce wa kitab da kuma littafin tarihi al-arab qabla al-islam, tarihin larabawa kafin musulunci. To shi wannan na biyun tarihin al-arab qabla al-islam shi aka fara rubuta, duk na mutum ɗaya ne, shi ya fara rubutawa kafin ya rubuta na biyu. Wannan na farkon mujalladi 8 ne, shi kuma wancan na farkon da muka ji mujalladi 20 ne. Akwai bugun farko mujalladi 10, amma ni wanda na gani kuma hannu aiki da shi lokacin rubutu na, ya yi wani kyakkyawan rubutu akan tarihin Yahudawa a cikin littafin, a cikin labirarin cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gan shi, mujalladi 20 ne manya manya, shine al-mufassal fi tarihi al-arabi qabla al-islam. To irin waɗannan littafan akwai buƙatar ka karanta su ka san wai yaya larabawan suke kafin musulunci ya zo musu, ya irin jahiliyyar tasu take, me suke bautawa, ya tunaninsu yake, da irin ƙazantar rayuwa wajen harkar mata da harkar abubuwa dai da dama da mun ji su, da irin abubuwan da Allah maɗauki ya gyara musu a cikin Alƙur'ani, ya nuna musu ga yadda za a yi, kuma suka musulunta suka watsar da waɗannan abubuwan. Duk in ka karanta waɗannan littafan za ka sani. Wani mutumin babban malami ne kuma littafansa masu kyau ne, ba masu matsaloli ba ne. Ba ana nufin ba kuskure a ciki ba, amma dai jumlatan littafi ne mai kyau, kuma malamai sun amfani da shi sosai wajen sanin yaya larabawa suke. Mutumin Iraki ne kuma mai ahalus sunna, sunansa Jawad Ali. Kuma sannan har lokacin da ina tuna wani a tarihinsa suke faɗa, har an nemi sakamakon littafan da ya rubuta masu ƙarfi masu amfani a bashi, minista ya ce baya so, ya fi mai da hankalinsa akan kullum yana gida yana karance-karance, tun da dama sai da ya zama malamin kafin ya fara rubutun. To sai ta rubuce-rubuce, kuma littafan da ya rubuta din suna da yawa sosai. Daga cikin su dai akwai wannan kagen za a ce mutum ya rubuta littafi sifili kamar da muke faɗa da Hausa guda 20, banda wancan 8, sannan aka wannan guda 20 duk akan tarihi kuma da ya gabata, kuma mutane sun shaida a cewa akan cewa littafan ko rubutun nasa mai kyau ne. To sai ce kutubu adiyanil arab, da littafan da suke magana akan addinin larabawa, fi man bahathu adiyanil arab, cikin dai waɗanda suka yi bincike-bincike akan addinan larabawa, ila akhirihi, har zuwa ƙarshe. Wannan dai na nuna maka gaskiya rubuce-rubuce akan wannan fage yana da faɗi sosai, kuma yana buƙatar a mutum ya tawassu, ya haƙuri, a ta karatu. Karatu a musulunci faɗi ne da shi. Yau ba ɗan kaɗan ake yi a wadata kuma a zama malami ba, a yi haƙuri, a yi haƙuri, sai an buɗaɗa sosai, an san abubuwa da dama. Allah ce muke mu. Sai fattawassu'u fi ma kana qabla maji'i Muhammad ibn Abdullahi alaihi salatu wassalam, buɗaɗawa da yalwatawa cikin abin da ya kasance akwai shi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi hadha nuri, kafin ya zo da wannan haske, wa hadha huda, da wannan shiriya daga Allah, yufhimuka, zai fahimtar da kai in ka buɗaɗa karatunka, kai zurfafa karatunka wajen sanin waɗannan abubuwa, to zai fahimtar da kai alhalata diniyyata allati kana fiha, kanu fiha, zai fahimtar da kai halin addini da suke kai, yadda suke addinin su mutanen jahiliya. Mashirku, za ka fahimci wai mecece ma shirka ɗin nan, allazi kanu yumarisunahu, wanda suke aikatawa, ya shirkan nan take. Ba za ka san har me shirka ba sai ka karanta waɗannan abubuwa na tauhidin nan. Akwai abubuwan da kun san Ƙur'ani, maganganun Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, shi Ƙur'ani ba littafin tarihi ba ne, ko ba littafin jeranta tarihi ne da ƙissoshi ba. Wannan in ba kuma ta mun yi zancensa a baya, yadda Allah ya zubo tsarin Ƙur'ani, ba littafi ne da a ce an yi shi domin wata ƙissa, a gaya maka ƙissa daga farkonta har ƙarshe ba, amma ana kawo ƙissa ne domin a koya maka wani darasi. Darasin ake so a faɗa, sai a ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa, ku ga mutanen kaza mana, to sai a ɗauko sun zo sun yi kaza, annabinsu ya zo sun ƙaryata shi, an halaka su. Ku ga mutanen kaza mana sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To wani lokacin sai a ta buɗaɗa maka Ai ta gaya maka misali, kun ga dai ba labarin da ya fi faɗi a Ƙur'ani irin labaran Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sunan Annabi Musa ya fi sunan kowane annabi yawa a Ƙur'ani. Ya yi kaza, ya yi kaza, lokacin da ya zo gun Fir'auna ya ce kaza. A nan ana so a nuna maka idan mai mulki mai ƙarfi mai zalunci ga yadda yake zaluncinsa, yaya mutum zai yi wajen magana gare shi? Ko kun ga irin abin da Allah maɗauki ya gaya masa, duk irin kafircinsa in kun zo in dai lafazi za ku yi, to ku gaya masa lafazi mai sauƙi. Kuma ga irin yadda kar ku yadda da tsarin da zai ɗora ku akwai, kar ku yadda da kaza, kar ku yadda da kaza, sai kuma a kawo kissa. In ka tafi gefen Annabi Yusuf, yadda mutane suke zama da junansu, yadda mutum Allah zai ɗaukaka shi daga ba komai ba har ya zama wani abu, har ya zama kuma ya amfani al'umma, ya zama babban mutum da za a amfani da shi, sai ka ɗauko kisar Annabi Yusuf. To amma sai ka ga kisar Annabi Yusuf, kamar yadda taɓa gaya mana, in ka tashi karanta ta ka ce za ka kwatanta ta da abin da ke cikin Bible na Yahudawa, sai ka ga cewa akwai bambanci. Su sun rubuta littafinsu ne don su kawo kissa, shi yasa ma taraku sharidatan wala waridatan, sai ta kawo komai da komai, da abin da za a amfana da shi da wanda ba za a amfana ba. Ƙur'ani ko ba irin wannan ɓata lokacin, saboda ba littafi ne na tatsuniya ba, a'a, littafi ne na a gaya maka iya gaskiya, a jawo hankalinka ka yi amfani da kaza, to kuma sai a saka a hanya wajen wato nusar da kai cewa ka duba kaza mana, ka duba kaza, ka duba kaza, ma'ana sai a dan koma cikin tarihi a gaya ma wani abu. To shine dai abu. Don haka dai za ka fahimci musulunci yadda ya kamata idan ka fahimci halin jahiliya. Ku tuna maganar Sayyidina Umar man da yake faɗa, da yake cewa innama tunqadu ural Islami urwatan urwatan idza nasha'a fil Islami man la ya'rifu al jahiliya. Igiyar musulunci haka za a warware ta gutsi gutsi gutsi, ai watsi da ita. Ma'ana za a yi wa musulunci ta'adda sosai, a yi masa laifi, a yi masa kuskure idan mutum ya tashi a cikin musulunci bai san jahiliya ba. Wanda ya san jahiliya ya fi fahimtar musulunci in ya fahimce shi. Kun san wannan abu. Yanzu mu da aka haife mu a musulunci ba mu san rayuwar jahiliya ba, ko da jahiliyar irin ta zamanin wannan rayuwa tamu ta kafin zuwan musulunci ƙasar Hausa, ai duk ba mu santa ba, ko ba ka ba? Ba wai ta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin a Makka ba, nan a ƙasar Hausa irin yadda ake abubuwa da da yawa ba mu sani ba. Sai dai da yake dan gyauransu da burbushinsu akwai wasu abubuwan har yanzu in muka kwatanta da wasu wuraren da ba irin wannan abun sai mu iya fahimta. Za ka ga cewa wanda ya rayu a zamanin da, tambayi dattijai yanzu, dattijan da suka fahimci sunna da wanda sun kai 80 ko kusa da haka, da sun san irin jahilcin da ake ciki, suka zo kuma yanzu an fahimci yadda addini yake, za su fi gaya maka yadda ƙazantar jahilci take da ƙazantar al'adu marasa kyau, tunda yanzu sun fahimci wannan rayuwar sun kuma fahimci ta da. Kai ko daga fahimci ta daɗin ba, za ka ga cewa akwai abubuwan da na yanzu ma a musuluncin sosai ba ka fahimce shi yadda ya kamata ba don rashin sanin waɗancan na baya. Shine abin da ake nufi. To don haka kenan ashe sanin abin da shafi jahiliya yana da amfani. Sai ce li'annaka idan arafta, in ka san alhala hali, arafta ma'anar ayat, za ka san ma'anar waɗannan ayoyi da Allah ya magana a kansu. Arafta ma'ana aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, za ka kuma san a maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi akan waɗannan. Arafta ma'ana da'awatihi, za kuma ka san ma'anar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tahtammu bi ash'aril arab, za kuma ka himmatu da sanin waƙoƙin Larabawa, waƙe da Larabawa suke yi. Yana daga cikin abin da yake taimakawa ɗalibin ilimi ya fahimci larabci. Na farko ka fahimci larabci, shi yasa duk mai karanta Arabic literature ake sa masa wannan al'adabul arabi, shi ana literature shi ake kira adab. To duk mai koyan wannan sai an ilzaminsa sai ya san waƙe-waƙen Larabawa, duk da cewa akwai zaka ji wasu ƙazanta a ciki, labarin shirka ɗin nan, labarin zina da waƙoƙi. Zaka ga yanzu ai ɗabi'ar waƙen Larabawa ne, kowace waƙa galibi matsala'inta da gazal yake farawa. Ai kun san wannan ko? Kafin ya shiga duk abin da zai faɗa sai ya labarin wata budurwarsa, menene sun haɗu, ko yana ta mafarkin ya za su haɗu kaza da kaza. Irin wani abin da a zamanin jahiliya duk shine babban abin da ke damun su, ko kuma harkar giya, ya sha ya ƙoshi yana tangaɗi. To kai kar ka damu da wannan in kana karanta ka san larabci, Domin kai abin da kake hange so kake ka san larabcin ya yake, ya al'adar Larabawa take, ya tunaninsu, ya suke girmama mace, ya suke girmama giya, ya suke irin waɗannan abubuwa na saɓon Allah. Ta nan ne ai zaka fahimci ayoyin da Allah ya saukar a kansu, sai ka ce a'a, ashe wannan abin da Allah ya saukar, ya saukar ne domin yi maganin waɗannan matsalolin. To daga baka fahimci, tunda a Qur'anin ba matsalolin nasu aka baka labari ba. Ai kun fahimci zancen, amma an gaya maka hukunce hukuncen ne da kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi, amma detail ɗin, bayanin mufassal ɗin ba shi aka gaya maka ba. To in ka karanta waɗancan littafai na larabci da waƙe-waƙen, za ka fi fahimtar yadda lamarin ya kasance, kuma za ka fi sanin yadda za ka yi maganin al'amur. Ko yanzu a nan mu, idan mutum yana so ya ci nasara wajen bayanin abin da mutane za su fahimta, za ku ga mutane Allah kowa ya masa baiwarsa da irin yadda yake magana da mutane. Wanda Allah ya hore masa magana da dattijai, akwai inda yake cin nasara, akwai abubuwan da zai ɗauko musu na tarihi, ai ya tuna musu da ya haɗa musu da yanzu, sai ga sun karɓa. Samari kuwa su ma suna da uslubinsu waɗanda su ba su san da ba, su kuma akwai hanyar da su ma in za ka yi musu magana sun fi karɓa. To duk waɗannan abubuwan buƙatar komai za ka yi, ka yi dirasarsa, ka san suwa za ka yi magana da su, sai ka san ta inda za ka bullo musu abin da ya zo a kan wannan irin siyaƙi ɗin. Li'anna kathiran min as-suwari, domin da yawa daga cikin surori, nan ba surorin Qur'ani kine ba, suwar na sadu, ma'ana da yawa daga cikin nau'o'i, ja'at fi shi'ri, sun zo a cikin wato waƙe ne, a shi'ri al-arabi, wato waƙe na Larabawa. An-naw'u thani, nau'i na biyu na irin littafan da za su yi maka amfani a wannan ɓangare shine kutubu tafsir, littafan tafsiri, allati fiha dhikru shirki, wanda akwai ambatan shirka a ciki, aw al'amru bit tauhid, ko umarni na ai tauhidi, aw dhikri ahli al-jahiliyyati min al-ummiyyin aw al-kitabiyyin, ko ambatan mutanen da suka rayu a zamanin jahiliya kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga mutanen ummiyai. Ummiyai su ne marasa rubutu da karatu, ma'ana dai waɗanda Larabawa waɗanda ba a saukar da littafi a kansu ba, da kuma alkitabiyin waɗanda aka saukar musu da littafi. Kun san duk da a zamanin jahiliya ne a Makka da Madina, ko kusa abin nan a Madina musamman, kai Madina da kuma ƙasar Yaman, ai akwai ahlul kitabi suna nan tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da annabci. Akwai san wannan. To amma suna raye tare da mushrikan Larabawa a lokaci guda. To duka waɗannan abubuwan ai Allah maɗauki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya yi magana kai a kansu, ko da ba labari ne cikakke ba. To idan ka san waɗannan al'amura ɗin, za ka fahimci yadda abin yake sosai. Don haka a cikin littafan tafsiri, duk mutumin da yake son ya fahimci ayoyin yadda ya kamata, to malaman tafsiri sun yi wani ƙoƙari. Duk ayar da aka faɗa aka yi magana akan shirka ko tauhidi, za ka ga suna ƙoƙarin su kawo maka abin da ake yi da ai a zamanin jahiliya, ko sai kuma su haɗa maka da waɗannan ayoyi don ka fahimci darasin. Al'aya ya ce ita aya tanzuru ma qalahu as-salafu fiha, sai ka bincike, ka yi dubi cikin abin da magabata suka faɗa dangane da wannan aya. Li'anna al-mutaakhirin, ya ce domin malaman baya baya, min al-mufassirin, daga cikin malaman tafsiri, sarafu al-ayati an tafasiri salaf. Matsalar da aka samu shine da yawa daga cikin malaman tafsirin zamanin baya can, ko in ce irin daga baya-baya zuwa yanzu, sun canza, ko ka ce sun kauce daga maganganun salaf a cikin tafsirinsu. Me su waye salaf? A salafu salih ana nufin sahabbai da tabi'ai. Suna da tafsiri ko ba su da tafsiri? Suna da tafsiri. Akwai littafan tafsiri da yawa da aka rubuta wanda aka tattara maganganun su Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da kuma sauran sahabbai da aka tara su wuri guda. Daga cikin manya-manyan masadir ɗinsu littafin Tabari. Duk wanda ya ɗauki tafsirin Tabari zai ga yadda yake. Hakanan da Ibn Abi Hatim, wanda ya rasu 327, shi ma babban malami ne, kusan lokaci ɗaya suka yi da Tabari. Tabari 310, shi kuma 327. Za ga mafi yawa ma malami ɗaya ne bambancin su a cikin isnadi in kana bin isnadin su. Haka akwai Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, Abdurrazzaq as-San'ani wanda ya rasu 210, shi ma yana da littafi, duk da dai ƙarami ne, mujalladi 2, da ya tattara riwayoyi da aka ruwaito Na tafsiri, galibi dai tafsirin da ya fi tafsirin Qatada ya fi yawa a cikin wannan littafin nasa. Akwai littafai kuma da wasu malamai a yanzu suka bi waɗannan littafan suka fito da tafsiran wasu, kamar tafsirin Sufyan Thauri, tafsirin Sufyan ibn Uyayna da makamancin waɗannan malamai. Duk wasu malamai sun hahaɗa su yanzu. To idan kana so ka fahimci ayoyin yadda ya kamata, ka koma tafsirin waɗannan daɗaɗɗun malamai, sahabbai da tabi'ai, me suka ce akan waɗannan ayoyin. Maganar su tafi gaskiya fiye da maganar malaman tafsirin zamanin baya, domin su malaman tafsirin zamanin baya suka aje wannan tafsirin na salaf suka kawo na hankali, wani lokaci su cika abin da kissoshi ko isra'iliyat. To mutum ya kula daga wannan abubuwa, zai ga cewa zai fa'idanta fiye idan ya riƙe maganganun magabata can a baya. Yace sarrafu al-ayati an tafasir salaf li'anna al-mutaakhirin, domin su al-mutaakhirin da yawa daga cikin mutanen baya, malaman da suka rubuta tafsiri a zamanin baya, anna tauhida wa ibadata ghairillah indahum, a wurinsu anna tauhida, cewa shi tauhidi, wa ibadata ghairillah, da kuma shirka, bautar wani Allah kenan, huwa bi itiqadi anna al-khaliqa huwa ghairullah. Kuskuren da mutanen baya baya suka yi a cikin littafan tafsiri, sai kaga abin da suke so su nuna wa mutane shine in an ce bautar wani Allah, sai kaga suna nema su komar da mutane akan fahimtar cewa ma'anar bautar wani Allah shine ɗaukar wani wanda ba Allah ba shine mahalicci. Kun gane? Wannan shi ya shigar da mutane a hankali hankali, ba a sani ba, har aka zo kan in an tambayi mutum menene ma'anar la ilaha illallah, sai ai la khaliqa illallah. Kun gane wannan zancen? To kamar irin abin da mai qawaidi ya rubuta, in an ce menene la ilaha illallah, me yake rubuce a can? Abin da zai ce maka shine la khaliqa illallah wala raziqa illallah, ko sai can ƙarshe ne ma aka ce wala ma'buda. To la ma'budan shi kadai ita ce ma'anar kirki, ita ce ta daidai, amma la khaliqa illallah ba shine ma'anar la ilaha illallah. Ana la ilaha ma'anar la ko ana ta wanda ma ake duk baya fahimtar me ake. Ka je ka samu matar da take koyar da wannan ko da ake koya mata la ina ma'anar la, me dai ne ma'anar la ina ma'anar la, ba ta sani ba, amma dai ana ta maimaitawa, wani dai yana yi ne don dai Allah ya bashi lada. Amma fahimtar me ake so ba fahimta ake ba. La khaliqa illallah ba shine ma'anar la ilaha illallah ba. In an ce la ilaha, abu ma'anar ilaha shine me? Abun bauta, ma'ana la ma'buda. To wannan la ma'buda ita ce ma'ana ta daidai, ba la khaliqa ba. La khaliqa kuwa ɓangaren rububiyya ne. Eh, ba wai ƙarya ba ce la khaliqa illallah din, gaskiya ce la khaliqa illallah, ba mai halitta sai Allah. To amma ba ita ce fassarar la ilaha illallah ba. Wannan shine gyara. Da yawa daga cikin malaman tafsiri abin da suka tafi kenan zamanin baya, amma shi ma ba dukansu ba, wasu daga ciki. Yace wa amma tafasiru salafi, amma tafsirin magabata can, tajidu annaha bi khilafi dhalika, zaka ga sun saba wa haka. Duk inda suka yi maganar ilaha zaka ga suna fassara shi da me? Ma'bud ne, ba khaliqu ba. To haka nan kuma sai yake cewa al-asnam wal awthan ma hiya, menene gumakan da waɗannan mushrikai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can baya suke bautawa? Sai malami yake cewa al-mutaakhiruna yufassirunaha bi tafsirin wal mutaqaddimuna ay as-salafa yufassirunaha bi tafsirin akhar. Mutanen yan ƙarshe ƙarshe, malaman baya baya, suna fassara gumaka da wani abu daban, mutanen farko kuma suna fassara gumaka da wani abu daban. Wali hada tara shaykh al-imama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah tawassa'a fi fahmi tafasir salaf. Shi yasa zaka ga Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi zurfi sosai wajen fahimtar fassarar magabata. Shi yasa daga nan yake ɗauko fassarorinsa. Shi yasa ya zama tunda mutane sun rayu sun fi sabawa da maganganu na mutanen zamanin baya-baya, sai suke ganin ya zo da wani bakon abu. Amma abin da ya zo da shi, ya zo da maganganun sahabbai yake ɗauko ya fassara Alkur'ani. Kaga wace fassara ce ko za ta fi zama daidai? Yanzu misali, har zuwa zamanin yanzu zaka ji wanda in yana fassara la ilaha illallah ko yana magana akan bautar wani Allah, daga an ce alihatul mushrikin sai ya ce dodannin mushrikai. Ko akwai malami a yanzu babban abin da ya mai da hankali shine ya sa mutane akan irin wannan tunani. In an ce bautar wani Allah sai ce bautar dodanni.
Kai sai ka ɗauka kenan babu wani wanda ake shirka da shi in ba dodo ba. Saboda me? Kada a ce shehunai ma ana shirka da su. Kun gane dabarar su? Yawwa, alhali ko gashi nan ana bautawa shehunai ko a kaburukansu, wasu ma da ransu za ga ai musu sujada. To wannan abun dole a gaya wa mutane a ce wannan ba daidai ba ne, irin yadda waɗancan suka yi aka kafurta su, wannan ma abu ne da zai kai zuwa ga kafirci in aka yi wa wani wanda ba Allah ba. Allah sa kun gane wannan abu. Don haka in kana son tafsiri mai kyau, to ka koma tafsirin as-salaf, ka je ka bincika ya Ibn Mas'ud ya fassara wannan aya, ya Ibn Abbas ya fassara wannan, ya wane ya fassara, ya wane ya fassara, manya-manyan sahabbai da kuma manyan tabi'ai da suka yi maganganu akan ayoyin Alkur'ani da fahimta mai kyau. Sai ce fa huwa fi tafsiri, a cikin tafsiri shi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab fi ayati tauhidi hujjatun. Zaka samu Malam Muhammad bin Abdul Wahhab hujja ne in ana zancen fassarar maganganun magabata, ma'ana fassarar kai Qur'ani bisa maganganun magabata. Kuma duk mutumin da ya riƙe wannan hanya din, kullum ai malamai suna faɗa, bai wadatar mutum ya ce wa mutane ku bi Ƙur'ani da hadithi bai tsaya ya shiru, bai isa ba. Domin kowa yana wannan da'awar ya ce muna bin Ƙur'ani da hadithai da sunna. In kana son ka yi daidai, sai dai ka haɗa ka ce abu Ƙur'ani, abu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da fahimtar bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai. To a nan ne zaka zama ka tafi hanyar daidai. Ya zama fahimtar ka irin ta Abubakar ce, fahimtar ka irin ta Umar, fahimtar ka irin ta Uthman, fahimtar ka irin ta Aliyu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wannan shine sai ka zama mai adalci. Amma idan ka ce kitabu wa sunna, sai kuma ka zo fahimtar mutanen zamaninka wajen mas'alolin da ba na ijtihadi ba, to sai a samu matsala. A matsalolin ijtihadi ko wannan kowane zamani dama malaman kowane zamani su suke kallon matsalolinsu su faɗa, muddin dai babu nassi a kansu. Allah taimake mu. To mu je sai malam hujja ne a wannan babi. Faqad tawassa'a tawassu'an ya'lamuhu man tala'a kitabatihi fi tafsir. Yayi zurfi, ya buɗaɗa buɗaɗa wadda duk mutumin da ya karanta littafansa a tafsiri zai fahimci wannan, zai san wannan. Shine tala'a, man tala'a ay man qara'a. Duk wanda ya karanta littafansa fi tafsiri, a tafsiri, to zai gane wannan. Yace hiya mawjudatun dhimna al-majmu'i. Malam Muhammad bin Abdul yana littafai da yana da maganganu da yayi akan tafsiri, to suna nan dhimna al-majmu', cikin tarin littafan da aka rubuta aka harhaɗa na rubuce-rubucen Malam Muhammad bin Abdul Wahhab. An tara littafansa baki ɗaya, an haɗa su a wata majmu'a babba mai yawa. Wa yaj'aluha ash-shaykh rahimahullahu ta'ala, yana sanya su ala shakli masaila wa fawaida, yana sanya su akan tsari na sai ya ce musu masail ko ya ce musu fawaid. To a ƙarƙashin wannan kuma sai ya kawo maka tafsirin Alƙur'ani. To mafi yawan abin da ya faɗa na tafsirin nan daidai yake, domin ya ciro ne daga maganganun magabata. Allah sa ana fahimta. To annau'u thalith min al-kutub, nau'i na uku na littafan nan fa duk muna maganar littafan da ya kamata ka karanta ne in kana so ka fahimci zamanin jahiliya, har ka fahimci abin da suke kai, har ka fahimci tauhidin da ake kiransu zuwa gare shi, har ka fahimci shirkar da suke kai, har ka fahimci dalilin da yasa ba su fahimta ba, kuma har ka fahimci me yasa mutanen yanzu ba su fahimci wannan yanayi da muke magana ba. To shine sai ke cewa annau thalith min al-kutub kutubu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. In kana son ka fahimci wannan mas'aloli yadda ya kamata, ka karanta littafin Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim da Malam Ibn al-Qayyim wa Shaykh al-Islam da kuma Muhammad bin Abd. Yace wa Shaykh al-Islam, shi malam Shaykh al-Islam yana nufin Ibn Taymiyyah, fi kitabihi, a littafinsa Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ashab al-Jahim. A sunan littafi ne mai girma a cikin abin da ya tara, duk da cewa mujalladi ɗaya ne ko mai ta hakikin Malam Nasir al-Aql mujalladi biyu, za gan yana da muhimmanci sosai. Littafi ne da Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta shi dan ya nuna maka hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hanyar da ta saba mata, hanyar al'adu, hanyar gargajiya, hanyar jahiliyyar da hanyar Kiristoci, hanyar Yahudawa, yadda duk suka saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa in ka zo wuri kaza ga abin da zaka bi, karka bi nasuwa ne. Shi yasa duk mutumin da yake so ya magana akan mas'alar tashabuhi, at-tashabbuhu bil kuffar da makamancin waɗannan, Kamanceceniya da kafirai, to ya karanta wani littafi, zai fa'idanta da shi sosai wajen abin da ya karrara. Ya tabbatar da maganganu na adalci da koya maka musulunci na hakika da kuma yadda za ka yi mu'amala da matsalolin da ba waɗannan ba in suka saba. To sai ce a littafinsa Iqtida as-Siratul Mustaqim, fi awakhirihi, a ƙarshen littafin, wa fi awakhir Tadmuriyya, da kuma littafin Tadmuriyya, a Risala ila Ahli Tadmur, yana ake ce ma Risalatu Tadmuriyya, ba at-Tadammuriyya ba ne, at-Tadmuriyya. Tadmuriyya sunan gari ne Tadmur, yana nan a Sham, Syria ta yanzu. Shi ake ce ma Palmyra, Palmyrene sunan garin da Turanci, shine asalin garin. A sunansa kuma da Larabci shine Tadmur, yana nan kuma har yanzu. To ya rubuta risala mai kyau a babin tauhidi da kuma wato abin da shafi jam'i tsakanin tauhidi, abin nan kai as-sifat wal qadar, da kuma haɗa su da harkar shari'a. Littafi ne dai mai muhimmanci da ka'idoji masu kyau. To shi ma a ƙarshensa ya yi magana akan waɗannan. Wa fi Tawassuli wal Wasila, da littafinsa At-Tawassul wal Wasila, sunan littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, shi ma mai muhimmanci ne a wannan babi din. Duk mutumin da yake so ya fahimci haƙiƙanin matsalolin da aka ja da mutanen zamanin baya a kansu wajen fahimtar ayyukan da suke aikatawa, a ce sun yi kama da na jahiliya, don haka mutum zai kafirci ko da musulmi ne shi, zai iya kafirta sakamakon abin da zai aikata, to ya karanta waɗannan littafai, zai fahimci a menene aka faɗa, musamman abin da shafi tawassuli. Ai za ku ga daga yawan abin da mutanen zamanin yanzu suke faɗi, musamman ne masu bin hanyar sufaye, ba sa so a ce ba daidai ba ne mutum ya roƙi mutum a kabarinsa. Saboda me? Saboda suna yi, ba sa so. To idan suka tashi karewa, mai suke cewa? Sai su ce ai su tawassuli suke yi, ba roƙon mutumin kabarin suke ba. To akwai, in ka karanta wannan Ƙa'ida fi Tawassul wal Wasila da makamantan littafan da aka rubuta dai akan wannan, akwai su da yawa, to zaka fahimci meye bambanci tsakanin istighatha da isti'ana a gefe guda da kuma tawassuli. Me ma'anar tawassuli? Tawassuli na hakika ya yake? Duk kuma za mu zo insha Allah dai a cikin wannan darasin za mu ƙara ji, duk da ba yau muka fara magana akan ba akan sa ba. Yace wa fi al-Istighatha al-Kubra, da littafin al-Istighathatul Kubra al-ma'ruf bir raddi ala al-Bakri. Akwai littafi sunansa Kitabul Istighatha, shi ma Ibn Taymiyyah ne rubuta, raddi akan wani malami ana ce masa al-Bakri. Wa fi ar-raddi ala al-Ikhna'i, da kuma raddi akan al-Ikhna'i. Yace hadhihi al-kutubu as-sala fiha Shaykhul Islam. Malam Ibn Taymiyyah a cikin waɗannan littafai ya wato sa asali, ya gina masaila tauhidul ibadati, mas'aloli na tauhidul ibada, wa halil mushrikin, da halin mushrikai, ko in ce wa halil mushrikin, ai masail halil mushrikin alladhina bu'itha ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su. Haka kun ga kenan nau'i na nawa? Na uku su ne littafan Ibn Taymiyyah. Nau'i na farko wannan littafai, littafan sanin tarihin jahiliya, ladabi. Na biyu littafan shi Malam Muhammad tafsiri, littafan tafsiri yau, musamman tafsiran magabata. Na uku su ne littafan Ibn Taymiyyah. Yawa an-nau'ur rabi'u, nau'i na huɗu na littafan da za su taimaka maka ka fahimci abu kafin ka zo kan waɗannan maganganu na kashifu shubuhat, ya ce musannafatul Imam al-Jalil Muhammad bin Abdul Wahhab, littafan shi kansa Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, wa musannafatu abna'ihi, da kuma littafan ƴaƴansa. Mun san ƴaƴansa ma malamai ne ko, musamman Malam Alhassan, su Abdullahi, bal yana ma da littafin sira. A ina littafin Muktasar Siratul Rasul na shi Malam Muhammad bin Abdulwahab? Akwai ɗansa shi ma yana da nasa, shi ɗansa Abdullahi yana da nasa shi ma littafin sira babba da ya rubuta. To akwai Hassan wanda shi ya haifi Abdurrahman, da Abdurrahman ya haifi Abdullatif, Abdullatif kuma ya haifi Ibrahim, Ibrahim ya haifi Muhammad, shine mufti na can wancan lokaci, Muhammad bin Ibrahim. Ibrahim Muhammad shi kuma ya haifi Abdulaziz wanda ya haifi wannan mai sharhin da muke karantawa. To sai wata lamizatihi, da kuma ɗalibansa, wa man salaka sabilahu, da kuma wanda dai ya bi hanyar su, zai fahimci wannan mas'ala yadda ya kamata. An-naw'ul khamis, nau'i na biyar, fatawa ulama'ina al-mu'asirin, ya karanta fatawoyin malamanmu na wannan zamani. Kun ga fashi malami ne sosai. Ko mun ga na gaya muku ko waye shi?
Har zuwa yanzu yana nan da ransa, shine ministan harkokin addini na Saudi Arabia a har zuwa yanzu. Malami ne ba na wasa ba, amma yana koyar da ɗalibansa zai ce malamanmu, saboda ya nuna maka tawadu'u, ba kuma wai kuma tawadu'u wai ba na ƙarya ba ne, da gaske ne. Su ɗin abun waɗannan malaman suka zo na suka karatu. Yawwa, to sai ya ce a koma fatawoyin malamanmu, musamman yana nufin ya ce samahati Sheikh Abdulaziz, yana nufin Sheikh bin Baz dan lokacin yana da rai, wa baqiyatul ulama'i, da kuma sauran malamai ma hafizahumullah, su malam Uthaymin, su Sheikh Salih Al-Fawzan da makamantan waɗannan manya-manyan malamai. Yace wa bi hadha tasalsuli, da wannan jeri, yakunu indaka wuduhun fi radd shubuhati. Duk mutumin da yake son ya kware wajen raddin shubuhohi, ga littafan da aka ce karanta ko, to in dai har ka fahimci waɗannan da wannan tasalsuli, ka karanta waɗancan ka bi shi, abin da ke nufi a jeren nan da na kawo maka haka zaka karanta su. Ka karanto littafan jahiliya can, tarihin Larabawa, sai ka bi littafan tafsiri, sai ka zo littafan Ibn Taymiyya, sai ka zo littafan Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai littafan malaman yanzu na wanda suke tafiya akan wannan fahimta mai kyau ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce bi hadha tasalsul, in ka bi wannan jeri din, yakunu indaka wuduhun fi radd shubuhati, zaka samu kana da wato abu zai bayyana gare ka sosai na yadda zaka yi raddin shubuhohi da matsaloli. Amma idan akasta, amma idan ka jirkita abin, kai sunkuyan abin da ake so ka yi, ka juya shi, wa kunta ta'rifu tauhida, ya zama ka san tauhidi, walakin la yakunu indaka malakatun fi raddi shubuhati, ka san tauhidi amma baka iya mai da raddi akan in an taba tauhidin ba, baka san me zaka ce ba in an taba shi. Yace fa hadha al-amru fihi khalal, wannan akwai matsala a wannan abu. Dole ne kai karatu yadda zaka kare tauhidi, tunda masu kinsa ɗin nan fa suna da yawa. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar fa, kar wani ya ce akwai wani zamani da masu tauhidi suka fi yawa. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu zama cikin kaɗan ɗin nan da Allah ya yi alkawari, kaɗan ne kaɗan ne masu samun jin nasara. Kuma mafi yawa kullum ana zancen mafi yawa, a ina ake cewa walakin aktharahum, sai a ce la yaqilun, ko a ce ba su da hankali, ba sa fahimta, ba akan shiriya suke ba. Waɗanda suke kan shiriya ko kullum kaɗan ne. Ba a taɓa lokacin da musulmi fa suka fi yawa a duniya ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, har zamaninsa, har bayan khalifofin da suka zo, a ce musulmi duk duniya su suka fi sauran al'umma, ba a yi wannan abun ba. Kuma in ka zo cikin gida har yanzu a cikin musulmi, ba a yi lokacin da zaka ce masu bin gangariyar musulunci, Ƙur'ani da sunna da fahimtar sahabbai, su suka fi yawa ba, tun wancan lokacin har zuwa yanzu ɗin nan. Da haka ashe kenan kada wani abu ya dame ka a cewa to ai su ne yan kaɗan. To yan kaɗan ɗin nan su ne daidai, ka bi, amma kuma shi ma ba wai dan kaɗan ɗin ne yasa suka zama daidai ɗin ba, a bin daidai ɗin ne yasa suka zama daidai. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. A sannan sai ke cewa fa hadhihi alkutubu, waɗannan littafai, allati dhakarna, waɗanda muka ambata, minha kutubun mukhassasatun fi raddi shubuhati, akwai littafan da aka rubuta su musamman dan mai da martani akan shubuhohi, wa hiya kutubur rududi, shine littafan raddi. Minha inda Shaykh islam, musamman daga cikinsu akwai da wurin Ibn Taymiyyah akwai Ar-Raddu ala al-Bakri, wa huwa kitabun azimun fi hadha al-bab. Yace littafi ne babba a wannan babi. Da a ce littafi ne da ya dace da karatun majalisi, da wata ran mun karanta shi. Yana da girma, amma kuma duk matsalolin da ake fama da su yanzu da waɗanda ba su fahimci tauhidi ba, maganin su yana nan cikin littafin nan. Zama ya kwalkwale irin da yadda kake ganin Minhajus Sunna yadda yawa Shi'a, to shi kuma a wancan gefen yadda yawa waɗannan masu irin wannan tunani. Haka wannan littafi yake. To sai ce wa huwa kitabun azimun fi hadha al-bab, wa minha fi kutubi a'immati da'wa, haka nan a cikin littafan a'immatu da'wa, malaman da suka biyo bayan zamanin Muhammad bin Abdul Wahhab da ɗalibansa da 'ya'yansa din, ya ce akwai Ar-Raddu ala Uthman ibn Mansur, littafin Uthman ibn raddi ne akan wani malami Uthman ibn Mansur, li Sheikh Abdurrahman, wanda Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta. Yawan an ce Sheikh Abdurrahman yana nufinsa, domin Malam Abdurrahman nan babban malami ne. Ai kun san Fathul Majid ko ya shahara sosai a nan ƙasa. To rubutun Abdurrahman ɗin ne, Malam Abdurrahman ɗan gidan Hassan, Hassan ɗin ɗan Malam Muhammad bin Abdulwahab. Mun fahimci wannan shine ya rubuta Fathul Majid. To shi ya rubuta, yana da littafai da yawa da ya raddi akan mutane a zamaninsa.
Ko wasu malaman Iraki da suka yi ta damun su a lokacin nan, duk ya rubuta littafai da dama akan wannan, akan wancan. Wa Sheikh Abdul Latif, da kuma Sheikh Abdul Latif dan gidan Abdurrahman ne shi kuma. Yawa, sunansa Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hassan. Wa kadhalika Kashfu Shubuhat, haka nan wani littafi na Kashfu Shubuhat wa Kufru Tariki Tauhidi Mufidun wal Mustafid. Haka abin nan littafin Kufru Tariki Tauhid Mufidun wa Mustafid, mai fa'idanta da wanda ya fa'ida, mai fa'idantarwa da mai fa'idanta, li Sheikh, shi ma na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa ghairi hadhihi min al kutubi, da kuma dai wasu littafan da ba waɗannan ba, allati fiha rududun, waɗanda akwai raddi da mai da martani a cikinsu. Wali ghairi ulama'i hadhihi albiladi aidan, ya ce ba iya malaman wannan zamanin ba, akwai malaman da ba 'yan ƙasan Saudi Arabia ba sun rubuta littafai kuma sun ba da kariya ga wannan aƙida sosai, kamar wannan malam Alusi ɗin da na ba mu labari, kamar malam As-Sahsawani, wani malamin Indiya ne, wani cikin manyan malamai a Indiya, ya rubuta littafin, ya sunansa wannan, fi dahdi waswasati Sheikh Dahlan, me farkon littafin? Siyanatul Insan, Siyanatul Insan min Waswasati Sheikh Dahlan. Akwai wani malami, malamin Shafi'iyya, sufi ne, a Maka yake zaune, sunansa Sheikh Dahlan. To shine wannan malamin na Indiya ya yi masa raddi. Littafi ne babba mai muhimmanci da ka'idoji masu kyau wajen wannan matsala ta maganin shubuhohi akan harkar tauhidi, Siyanatul Insan in Waswasati a Sheikh Dahlan na malam As-Sahsawani, sunansa kenan, mutumin Indiya ne, As-Sahsawani. Eh, a to ya ce hadde zuwa ƙarshe, ina ga sai mu tsaya anan ko, saboda lokaci yayi. In ya so mu ce fa kutubur rududi tulakhisu indaka shubuhat. Waɗannan littafan da aka gaya mana, me suka yi, wata hidima suka yi? Sun tattaro maka wannan shubuhohi. Duk abin da ake faɗa akan wannan da'awar za ka fahimce su ta wannan littafan, kuma za ka ga hanyar da za a yi musu martani ɗin insha Allah. Kuma daga cikin abin da za mu ambata insha Allah, akwai littafai musamman da aka rubuta wajen tattaro waɗannan shubuhohi da musamman akan Kashfu Shubuhat. Na ce zan ambata mana ko insha Allah in mun shiga cikin abin da malamin ya rubuta dangane da littafin, za mu tsaya akan wannan ɗin ko za mu zo kansu bi idnillahi ta'ala. Allah muke roƙo ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi, ya tabbatar da mu a hanyar daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sari mana al'amuran mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.